Baka yi duba ba, baka yi sani ba kan cewa annallaha, cewa Ubangiji maɗaukakin sarki, anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa, wannan ruwa na rahama, ruwan sama daga sama wanda yake sauka ƙasa. In ya sauka ƙasa, fatusbihu al-ardu mukhdarra, sai ya zama ƙasa ta yi raurau, ta fitar da tsirrai, ta zama koriya shar. Wato Allah yana so bawa ya yi duba cewa baka kalli ruwan sama in ya sauka, ƙasa tana busasshiya, ƙasa tana matacciya, sai ka ga ƙasa ruwan ya fito da tsiro, ƙasa ta yi raurau, ta yi koriya shar, sai ta fito da tsiro. To wannan ruwan sama kenan, rahamar Allah. To kuma baka yi duba zuwa shi ma ayoyin Allah ba, su ma ai daga saman suke sauka. Allah in ya saukar da su, su kuma a cikin zukatan bayi, sai ka ga zuciya matacciya ita ma ta yi raurau, ta rayu. Duk yadda Allah yake raya ƙasa da ruwan sama, ƙasa matacciya, haka Allah yake raya zukata da Alƙur'ani. Duk zuciyar da ta rungumi Alƙur'ani za ta san Allah, za ta san manzan Allah, za ta san shari'ar Allah, za ku ta rayu kamar yadda ƙasa take rayuwa, to mutum zai rayu. Daka da saukar ruwa da saukar ayoyin Allah duk masu rayawa ne, illa iyaka wannan mai raya jiki. In ruwa ya sauka sai shuka ta fito, sai abinci ya fito, sai mutum ya ci, kuma aka samu sutura, auduga a yi sutura. To shi ruwan sama raya jiki yake yi da zahiri, shi kuma ruwa na Alƙur'ani, na rahama Alƙur'ani, raya zuciya yake yi. To kaji dukkaninsu kuma rahamar Allah ne. To Allah ya ce baka yi duba ba sai ƙasa ta zama koriya. Inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, laɗifun, wallahi Allah mai luɗufi ne ga bayinsa yayin da ya sauka musu ruwa na sama da su rayu da abin da za su samu abin da za su rayu da shi na abinci, domin ya gayyato su wannan rayuwa, to sai ya ba su kuma abin da za su ci. To Allah dan luɗufinsa ne, amma ba dan haka ba ya gayyato su wannan rayuwa, ya gaya musu abin da yake so su yi, kuma ba sa yi, kuma bai fasa arzuta su ba. Ai kaga latifu ne shi, eh, dan luɗufinsa ne haka din. To khabirun, kuma Ubangiji masani ne.
له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد.
Lahu ma fi samawati wa ma fil ardi. Allah ya ce shi ne yake da abin da yake sammai gaba ɗaya, wa ma fil ardi, da abin da yake ƙasai gaba ɗaya, nasa ne shi Ubangiji. Amma fa ku sani ya halicci sammai da ƙasai da ruguntsumin da yake cikin sama da duk abin da yake bayan ƙasa ba don yi amfani da su ba, ba shi da amfani da su ba, abin da za su yi masa. Allah kamilu ne fi zatihi, kamilu ne fi sifatihi. Ko bai halicci sama da ƙasa ba, yana nan a kammale. To da ya halicce su kuma, su ma ba abin da za su ƙara masa. Shi ya sa ma a gaba ya ce wa inna Allaha lahuwal ganiyu. Haƙiƙa Ubangiji shi shine sarki alganiyu, wanda yake mawadacin sarki da baya da buƙata ta komai. Allah kenan. Da haka da kamalar tasa ce ma yayi wannan. Da haka tunda Allah kamili ne, to me zai yi da abin da ko me shi abin? Ai Allah sai da ya kammala sannan ya yi shi. Saboda haka sai ya sa ya ce Allah lahuwal ganiyu, Ubangiji shi mawadacin sarki ne. Wani lokaci mawadaci yakan zama ya baka wadata ko ya taimake ka ko ya wani, saboda yana da wani abin da wato yake nema a gabanka. Ko kuma idan mutum ya wadata, irin wadata ta mutane, sai ka ga cewa wato bai da abin da yake so a wurinka kenan, tunda shi ya wadata. To mu'amalar da zai da kai kuwa za ka samu ƙeƙasasshiyar mu'amala zai da kai, saboda da yanzu da gaba da can gaba ba abin da yake buƙata a wurinka. To me yasa zai raɗafa maka? Ba ku gane ba. Galiban idan ka ga wanda yake da wadata yana ma'amala kyakkyawa da wanda yake ƙasa da shi, to yana jin tsoron ko bijirewa wata rana zai so wani abu kuma ba za a yi ba, kuma lamarinsa ya lalace.
To sai yana da wadatar, bai da buƙatar a wurinka, amma sai ya dinga baka don kakka bijire masa, don a tafi tare. An gane? To shi Allah ba haka ba ne. Yana da mudulaƙar wadata wadda baya neman kowa a wurin komai, amma ma'amalar da yake da bayinsa ma'amala ce mai kyau kuma. Ko ba ku gane ba? To yanzu an gane ko? Ma'amala ce mai kyau tsakaninsa da bayi, sai godiya. Shi yasa ya ce inna Allaha, Ubangiji, laɗifun ganiyun, mawadaci ne kuma hamidun, abun godiya wurin bayinsa. Haka kullum godewa Allah muke saboda bai fasa ba mu ba, kuma tare da cewa mu in bai ba mu ba ba za mu samu ba, shi kuma idan bai ba mu ba kuma ba zai damu ba, in bai ba mu ba ko bai ba mu ba yana da yanda zai yi, sai ya yi wani abin daban ba da mu ba, amma bai fasa ba mu ba. Don haka wato alaƙar Allah da bayansa ba irin alaƙar bayi da bayi ba ne mawadata. Shi ne kawai nan ana ake so a faɗa. Bayi mawadata suna alaƙa da na ƙasa da su ne saboda ya zama cewa suna da kyakkyawar alaƙa da su, saboda kada su bijire musu a gaba, kada wani abu ya tawaye. Yanzu shugaba ko sarki idan baya kyautata wa fada, wata ran ba sai ya masa lalata ba, suna yi musu lalatan ma. To kyautatawa dole ce kenan. To a'a, shi Allah tsakaninsa da bayinsa kyautata musu yake, ko ba don wannan yake kyautatawa ba shi. Da haka tsakaninsa da bayi, su bayin kullum sai godiya don bai fasa ba. Saboda haka Ubangiji alhamidu ne shi, abun yabo ne kullum a wurin bayin Allah. Kuma shi baya ne, ba da yaban ne yake ɗaukaka ba, ba kamar shugaba ba. Yanzu shugaba in yana tafiya, in na baya suka ce su mu ba za mu bi ba, sai ga yana naɗa rawaninsa da kansa, sai ya ringa saba bari gasa da kansa. To ai ba yi ba, sun buje. To shi wallahi ba haka ba ne. Bayin da kake ganin kamar sun ƙi bi, ba ƙin bi suka yi ba, shine ya so ya ba su zaɓi ko su bi ko kar su bi. Idan ya so dole sai sun bi. To ba irin kaga ba haka ba ne. Ashe kyautata musu da yake yi ba yana kyautata ba bayi ba ne wai dan ka ci gaba da ibada. To in ka ki ci gaba da ibadan fa, me zai taba shi? Babu. Saboda haka Allah kawai yana yi wa bayi abu ne dan su gode masa. To a gode mana, Allah ya ba mu ikon godiyar.
ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم.
Na gaya muku tauhidi za a sha yau sosai. Yace alam tara, ba kai duba ba ya kai mai kallo, ko ba kai sani ba ya kai dan adam, annallaha, cewa Ubangiji, sakhara lakum ma fil ardi, ya hore muku duk abin da yake ban ƙasa. Sakhara lakum ma fil ardi, duk abin da yake ban ƙasa musakharun, abun horewa ne gare ku. In dabbobi ne ga su nan, wasu ku ci, wasu ku sha, wasu ku yi kaza, wasu ku ɗora kaya, wasu kuma ku hau, ga su nan. Kuma kaga wasu ga na tafiya na tsandauri, in wuri tsandauri ne, akwai kuma waɗanda suke na tafiya halin yashi, raƙumi sai yashi. Kana so kaga tafiya ta takama mai daɗi sai yashi. To in ka ce yanzu ba a hawan raƙumin, to ai yanzu ma akwai mota da sai ta yashi, akwai mota ta hawa ta luxury, ta jin daɗi, titi mai kyau. Duk horewa ce ta Allah wannan. Ya hore muku dabbobin ni'ima ku ci, wasu ga kaza nan, yanzu kaza a kwan kaza vitamin 13 ne a cikinsa, vitamin guda 13 a kwan kaza da Allah ya sa shi a ciki. Wani abun kuma Allah ya hore shi amma bai hore ku yi amfani da shi ba. Duk abin da ka sani a bayan ƙasa dai Allah ya hore wa ɗan adam. To ba ga zaki, zaki ne ba shi ake jin tsoro a daji ba, ba sai ka je gidan zu ka gan shi a keji ba, saboda an hore wa ɗan adam gashi a keji ya kama shi ya kulle saboda horarre ne. Abin da ake ji mafi tsauri dutse, sai duk yadda kake so kai yanzu Allah ya hore a yi da shi. Allah ya hore, Allah ya hore ba bala'i irin wuta. Allah ya hore a kama ta a ɗaki a kulle ta a ta gasa burodi da ita. Duk horewa ce. An ba ka ba laso ka ce ta gama da kai ba, an hore ne. To.
To Allah ya ce duk abin da yake ban ƙasa, Allah ya ce Allah ya hore muku shi gaba ɗaya. To me yasa Allah yake gaya mana ya hore mana? Dan kan mu rafkana daga barin godiya. Dan kan mu rafkana. Yanzu baka ji kunyar Allah wanda ya yi maka wannan karamcin ba, kai kuma sai ka kawai ka bijira, kai sai ka bijire masa. Dawo bi gode. Aya gafilan tubdil isa'ata wal jahala mata tashkurul maula ala kulli ma aula. Haka wani mawaki ke cewa. Aya gafilan, ya kai wanda ka rabgana, tubdil isa'ata wal jahala, kowane lokaci ba abin da kake yi sai ka bayyana munanan abubuwa da jahilci ga Ubangijinka. Mata tashkurul maula, wai kai yaushe zaka gode wa Allah ne? Ala kulli ma aula, a bisa dukkan abin da ya jibinta maka na irin waɗannan ni'imomi. Dan adam kai ne fa shugaban abubuwa a bayan ƙasa. Dan adam duk wani abin da Allah ya halitta a ƙasa da yake yawo, kai ne shugabansa. In kogi ne ka nutsa ka kamo abin da kake so ka kamo. A saman duk abin da ka samu kake so ka kamo. Komai Allah ya hore naka ne, ya ce ka gode masa mana. To walfulka, haka nan Allah ya ce ya hore muku alfulk, da mufradinsa da jam'insa duk ɗaya ne. Ya hore muku jiragen ruwa. Jiragen ruwa ga su nan, da ka jefa wani abu tsakuwa mai nauyi sai ta nitse, amma ga jirgi nan shaƙe da kaya, ku hau kuma ku tafi. Wallahi taskhiri ne, Allah ne ya sauwaƙe wannan. An gane? Karka zaci cewa ai an ga technology ne aka gano. To kafin technology annabi Nuhu me ya hau ya tsare ya fita? Ina technology a sannan? Allah ce Allah kusa in zai buga sai Allah ce can zaka buga. Ce ka yi shi akan idan muna kallon ka. Ko ba haka Allah ya ce ba? Wa ya fara jirgin ruwa a sannan? A wajen wa annabi Nuhu ya gani? Da ya hau, bai hau ruwan da ma da a yanzu ne ba wani jirgin ruwan da zai iya tserewa daga wannan sai ya lime. A wannan lokacin ruwan dufana ko ina Allah ya ce ƙasa fito da ruwa, sama fito da ruwa, wani jirgi ne zai kai? To amma Allah ya sa an ƙera jirgin da ya kai din. To wanda ya hore wa annabi Nuhu jirgin ruwa ya ringa tafiya a ruwa bai nutse ba, shi ya hore tafiya wannan jiragen ruwa. In ya sha ayyuskinin riyaha, ai dai jirgin wannan da ƙarfin iska da ya tara ta da inji da yake abu ba da wannan ba ne ba. Allah ce in ya sha ayyuskinin riyaha, in ya so sai ya nutsar da iskar da take kore jirgin ruwan ta tsaya cak ba tafiya. Fa yazlalna rawaki da ala zahari, sai su zama gasu nan sun kafe a ban ruwa ba tafiya, ba inda za a je ba, kuma sai a nutse kenan. In ka ce kuma to ai da wancan ne yake amfani da iska, a'a, wannan din da kake gani shi ma da iska. In ma ba iskar ko meye ma, to yanda Allah ya kimsa wa annabi Nuhu ya yi jirgin ruwan da ba zai nutse ba, haka Allah ya kimsa wa duk waɗanda suke ƙera wannan jirgin. Allah ne yake sa musu ga yanda za ku yi, ga yanda za ku yi domin kar ku nutse, al'umma ta shiga, halitta ta shiga. To Allah ya ce baka ga haka ba, baka ga horewa ce tawa ba. Dan adam idan fa baya kallon irin wannan da tunatarwar da Allah yake da kansa, in ka manta ya tuna maka, sai kaga kawai an gafala, an rafkana daga ni'imomin Allah. Amma idan aka daina rafkana, wallahi duk motsi sai alhamdulillahi. Amma in ba haka ba, yanzu lift zaka shiga gida mai hawa 50 da ka danna su ka tafi, kana ko tuno sakharar lahu a ciki, ko baka tunowa? Kawai kana ganin a kai wannan ai injin babu, ka kallo Allah. Shi yasa yake cewa sakharar kum ma fil ardi, lift ma fil ardi ne, ba dan tasakhirin sa ba ba za ka iya ba. Gida mai hawa 50 ta ina za ka wuce? To wal fulka, da kuma jirgin ruwa da Allah ya hore shine ake magana. Wa yumsiku samaa, kuma yana daga cikin ni'imar da Allah ya yi kai bawa, kowa ya ɗaga kansa sama ya kalla ga ta nan. Me yasa bata faɗo ba? Ina abin da ya tare ta? Yumsiku samaa, Allah ne ya riƙe ta, an taqa alal ardi, dan kar ta faɗo akan ƙasa ta halaka ku. Ba abin da ya riƙe sama bata faɗo ba sai Allah, sai ƙudurar Allah. Shi ne ya riƙe sama bata faɗo muku ba. Da ta faɗo to kana ji ana a can sama akwai tauraro wanda ya fi duniya so kaza, rana ma ta lika suna so kaza, to in ta faɗo sama ina kuke? Shi sa ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim. Wannan kuma nutsar da bayi ne, ku nutsu, ku nutsu. Allah ra'ufu ne, rahimu ne ga bayi, ba za ta faɗo ba, ka nutsu. Ka gane duk wannan labari da kake ji shirme ne, za ta faɗo amma ba yanzu. Shi sa ya ce illa bi izini.
Allah ne ya riƙe sama ba za ta faɗo ba sai lokaci, sai da izininsa. Ashe akwai minal mumkin an yi azina laha kenan, zai izinin gare ta. Shine ko idan sama'un fadarat to idan kawakibun tasarat. A wannan rana zai ce saman kin gama aiki, tsatsage, huhuje, rikito. Haka za a yi. To amma yanzu ba haka ba ne. Kwanakin baya aka yi ta yawo da wani labari, aka yi ta yawo da wani labari cewa wai wani katon tauraro ya linka duniya din so kaza, wai yana nan ya kama rashin lafiya ya tsinki ya taho tun daga can inda yake su yana tafiya. Lala ba ku ji wannan ba? Ko to kaga sai da su sau da goram kenan ko aka ce su ya taho tun da tsakaninsa da mu da nisa, wai tafiya yake ta yi. Ai kaga to ya sama sauraron ko cikin dare zai faɗo ko lokaci. Ai na illa bi izini, tauraron ai da izinin Allah yake. Duk in dai ya faɗo din to lokacin yayi shikenan. In kuma ba haka ba, ba zai faɗo ba, wani abin da zai faɗo kafin ya zo an dagargaza shi, ba zai faɗo duniyar ba, saboda Allah da ya riƙe sama shi zai riƙe shi. To
وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور.
Wa huwa, Allah dai da ake gaya muku, wanda ya yi can, ya yi wancan, ya yi wancan, ya sauwaƙe mana kaza, ya sakhare mana kaza, ya riƙe sama bata faɗo ba, ya hore mana jiragen ruwa suna tafiya a cikin ruwa mai zurfin mitoci masu yawa ba su nutse ba, kuma hankalinka a kwance. To huwa allazi ahayakum, shine wanda ya raya ku, ma'ana ahaya a nan ya kage ku daga babu, domin da can kamar babu kuke, aka ƙyaƙƙera ka, aka daddatsa ka, aka zo aka busa maka rai, raya ka kenan da aka yi. Summa yumitukum, sannan kuma shi shine zai kashe ku, ba abin da zai kashe ku in ba shi ba, kuma shine wanda zai kashe ku. Summa yuhyikum, sannan kuma ya raya ku. Ga inda mushkilar take nan. Can dama kai baka san kanka ba, baka ga kanka ba, baka san waye kai ba, kan ayyuka ba mushkila. Sannan sai aka raya ka, kana raye ga kanan dai, ko ka ci ko ka sha da yawa ko da daɗi ko ba daɗi, kana nan. To duk nan mushkilan ma kaɗan ce. To sun mai mitu kuma sai aka kashe ka, to nan ma ba mushkila, da in aka mutum can ka koma can babu to daban. To yuhyikum, sannan ya raya ku. In ya raya ka, ya zaka tashi? To kaga a nan mushkilar take. Da za a raya ka, wannan ita ce raya wadda ba mutuwa a cikinta, ba karewa kuma. To wannan ya zaka tashi? Zaka tashi kana godiya ko zaka tashi ranka a bace? Kaga ana mushkila take. To amma kuma ba mushkila bace, ba mushkila bace. Me yasa ba mushkila ba? Yub'asul mar'u kamar yadda, ko yub'asul abdu kamar yadda hadisin Bukhari yake ko Muslim, yub'asul abdu ala ma mata alaihi. Abin da yasa ba mushkila, zamana Allah, bi Allah, so Allah, so manzan Allah, tabbata akan sunna ta manzan Allah sallama da tafiya kan yan gidan annabi. Za a tashe ka yaya? Yadda kake so. To ina mushkila ku kenan? To tunda za a tashe ka akan abin da ka mutu kake kai, haka Allah ya ce, haka annabi ya ga mana a hadisin Muslim. Za a tashi bawa akan abin da ya mutu akai. To in dai ka san abin da ka mutu akai lafiya lau ne, to za ka tashi lafiya lau. To aka ga ba mushkilar. Sai dai kawai lamarin ne din akwai dai neman gafara Allah kawai, saboda wasu abubuwan da kake tafiya shure-shuren yana da yawa, baka san abin da ka shure can ba, baka san abin da ka shure can ba. To shi yasa lalle tashin wannan na ƙarshe to ana neman taimakon Allah a cikinsa. Allah ce summa yumitukum summa yuhyikum innal insana, haƙiƙa ɗan adam lakafurun, lalle butuli ne, ko dai butulci babba ko ƙarami. Babban butulci shine Allah ya halicce ka, ya kawo ka wannan rayuwar, ya gaya maka abin da yake so, ya gaya maka abin da baka so, ka ce ni ba zan yi abin da kake so ba sai abin da baka so. Kafirai kenan, babban butulci kenan. Allah ba abin da ya ƙi irin shirka, sai kuma su ce mu ita za mu yi, kuma ga manzo yana gaya maka ba hakan ake so ba. To wannan ai babban butulci kenan. To ƙaramin butulci kuwa shine wanda yake iya kasancewa ga kowane har mai imani ma. Domin ba butulci ba, yaya Allah zai baka kuɗi ya ce idan sun kai kaza na nisabi ka fitar da kaza ka bawa wane, ka bawa wane, ka bawa wane, kuma su kai, kuma ka ƙi. Kai ma aka ga ƙaramin irin wancan ne. Ka sani an gaya maka ga yanda za a yi amma ka ƙi.
Domin inda mutane bayi suna fitar da zakka yanda Allah ya ce a yi, to da abubuwa biyu sun faru. Na farko dai, da wato wahala da yawa ta sauka. In ka kaddara wannan ba nisa za ka yi ba, ko da yake kadan jiyan haɗa faɗa ne. Wala kan jiyan haɗa faɗa, tunda ana a matsayi ake kuma ana nan. Eh, a ina. Ya dai kamata dai yan uwa a daina butulci, a daina wa Allah butulci. Allah da yake bayarwa shi ya ce a bayar, kuma a bayar in an yi. In an ga bai sai a ga haske. Inna linsana lakafur. Na'am.
لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم.
Allah ya ce li kulli ummatin, ga kowace al'umma ja'alna mansakan, mun sanya hanya ta shari'a wadda za su bi, irin wadda ta dace da rayuwarsu. Hum nasikuhu, kuma su masu aiki ne a kanta. Al'umma kafin misali a aiko annabi, lokacin aiko Annabi Musa, daga aiko shi har zuwa Annabi Isa, an ba su shari'a da tsari irin wanda suke bi kuma wanda ya dace da su. Amma a lokacinsu ai ba su kaɗai ne al'umma ba. To amma tsarin da shari'arsu take ita suke bi, hum nasikuhu. Haka nan da Annabi Isa ya zo sai aka ba su shari'a tasu daban, su ma hum nasikuhu, su ma ita suke bi. Sai dai kawai Annabi Isa ya zo da gyare-gyare akan shari'a Annabi Musa, wasu abubuwa Allah ya aiko shi cewa su taɓa can, su taɓa can, abin da suka lalata. To amma dai kaga ai Yahudu ba shari'a Annabi Isa suke bi ba, duk da gashi Annabi Isa ya zo bayan Annabi Musa, amma suna tasu, waɗannan ma suna tasu, kowanne kuma Allah ya yarda da su yi haka. An gane? Shi Isa ce hum nasikuhu. Daga kuma Annabi Isa sai Annabi Muhammadu ya sauka. To da ya sauka fa, shi kuma daga wannan lokacin kowace shari'a ta daina aiki, ta tsaya. To ashe in haka ne kenan ba za a ce hum nasikuhu ba, su ma su riƙe har yanzu dai, kamar yadda da aka aiko Annabi Isa Yahudu ba su daina tasu ba. To su kuma yanzu da aka aiko Annabi Muhammadu, da Yahudu da Nasara sai su ci gaba da tasu, mu ma musulmi mu ci gaba da tamu. Allah ya ce a'a, fala yunazi'unnaka fil amr, kasi jayayya da kai akan shari'a da ka zo ta lashe tasu, tasun ta shigo taka. Shi yasa bai ce fala yunazi'unnaka fi shari'ati ba, fil amri, dukkan al'amru amruka ya Rasulullahi. A yanzu kowane lamari da duk a ce a yi, a ce a bari, naka ne. Shi sa aka sa wa alif da lami, ba a ce fi amrin ba ko fi shari'ati, fil amri, al'amri duka, ba mai cewa a yi, ba mai cewa a bari sai kai kuma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da irin waɗannan ayoyin suka sauka, ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da ubangijin da lumfashi na yake a hannunsa, la yasma'u bi yahudiyun wala nasraniyun wala yu'min bi illa dakhala nara. Ba wanda zai ji motsin na sauka, na zo ina ban ƙasa, ba yahude ne shi ko ba nasare ne shi, duk yanda yake riƙe da addinin da littafin daidai, in ya zo bai bashi ya imani da ni ba, wallahi ya mutu sai ya shiga wuta. Shari'a shari'a taka, al'umma al'umma taka, zuwa yaushe a haɗu da Allah. Ba wani annabi da zai zo ya ce kai ma taka ta dakata, a'a, shari'a taka, addini naka, shi kadai. Inna dina inda Allahil Islam, ba saura kuma, an gama an rufe. Shi sa ya ce fala yunazi'unnaka fil amr wad'u ila rabbik, ci gaba ya annabin Allah da kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka, kai kadai ne. Innaka la ala hudan mustaqim, kai kai ne akan hudan mustaqim. Subhanallah. Shi yasa fa duk wanda yake so ya san Allah to ya zo cikin Alqur'ani, wanda yake so ya san manzan Allah ya yake, ya zo cikin Alqur'ani. Allah ce innaka la'ala hudan mustaqim, wallahi kana akan shiriya madaidaiciya. To wannan harshe biyu ga kallanta. Na farko, shi annabin yanda yake kiran yana jin kamar ko akwai abin da ya takaita. Allah ya ce a'a, baka takaita ba, kana kan daidai, ci gaba a haka.
An ba shi nutsuwa kenan. Sannan magana ta biyu cewa ku da kuke ganin ko kuna da wata shiriya, a'a, ga wanda yake kan shiriya madaidaiciya taku kenan fa, ba ta zama ba madaidaiciya ba daga yau, ko mun daidai ɗinta ta lalace. To.
وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون.
Wa in jadaluka, in suka nufi sai sun jayayya da kai ya annabin Allah akan addinin naka ne ko akan shari'ar taka ko akan aiken naka, faqul, abin da zaka ce musu, Allahu a'lam bima ta'maluna. Abinda duk zaka yi fa kayi ya annabin Allah, baka takaita ba, aiken ya isa daidai. Inda haka duk da haka ba su ji ba, ba su bar abin da suke ba, to kawai ishiru ce Allah shi ya san abin da kuke aikatawa, ni dai na gama nawa. Saboda haka fasda bi ba tumar kenan, irin wannan aya kenan. Kai dai kawai abin da aka umarce ka ci gaba da yin sa, wa arid anil mushrikina, ka kau da kai daga barin mushrikai, abin da za su yi kuma yana baya. To wannan kila an ce kafin a saukar da ayoyin yaƙi aka faɗi haka. To wannan maganar wa in jadalu fa qul Allahu a'lam bima ta'maluna daidai yake da maganar Allah ya ce annabi ya gaya wa mushrikai ko Ahlul kitabi wannan ne, ko ku a'a in jadaluka fa qul Allahu a'lam bima ta'maluna, ka gaya wa al'umma gaba ɗaya, ba wai sai waɗannan Ahlul kitabi ɗin nan ba. Duk wani wanda yake aiki da shirya annabi ta zo masa bai ba, to ya ce Allah ya san abin da kake aikatawa, amma ni saƙona ya zo maka, shikenan an gama. To.
الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون.
Allahu ya kuma bainakum. To wacce jumla ce dai khidaba ce ga annabi ta sake biyowa, kamar an ce faqul kuma Allahu ya hukumu bainakum yawmal qiyamati, ka gaya musu ya Allah, ya annabin Allah, Allah shi zai hukunci tsakaninku ranar alkiyama akan kuma fi ma kuntum fihi taktalifuna, a cikin abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin sa. Me kuke saɓani akai? Kuna sabanin cewa wannan shari'ar tawa da ta zo na ce Allah ya aiko ni ya shafa kowace shari'a, hakan ne kuna kai kawo. To ranar alkiyama a yi muku hukuncin, kwa ga abin da na gaya muku hakan yake. Za a yi muku hukunci akan abin da kuke saɓani. To.
ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Ana dai sake konkomawa, ana sake nuna wa bayi je su san wane ne mahalicinsu. Nan kuma Allah yana so ya gaya maka cewa iliminsa ba sabo. Ilimin Allah babu sabo. Tun kafin ya yi duniya, abin da duk zai yi a duniya ya san shi, kuma akan haka yake zuwa, shi abin bai sabawa. Shi sai ya ce to kai bawa baka san Allahu alam ta alam anna la ya'lamu ma fi samawati wal ardi. Allah ya san abin da yake sammai da ƙasai, duk abin da zai yi qabla an yakuna faqad alimahu wa ma yakunu ma qad alimahu. Abin da kafin ya sani, kafin ya zo ya san shi, yanzu na gaba da zai zo ya san shi. Inna zalika fi kitab. Kuma duk wannan abin da ake magana yana nan a rubuce a wajen Allah, ba rubutu ne na larura na kar a manta ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantuwa. An rubuta ne saboda ma'aikata, saboda kuma kai ma'aikaci ya duba a lauhul mahfuz ya ga cewa lokacin da za a ɗauko arzikinka a baka yayi, ya ɗauko ya baka, ya amfani da shi. Amma Allah shi tuni dama yana wurinsa, ya sani, ya tsara. Da haka ma'aikata su duba su gani, su ɗauko lokaci in yayi su yi. In lokacin da zaka mutu an ce ba shine ake cewa ba a wannan, amma ban san hadisin ba, na wataƙila a magana dai na ji kawai nake jin a rubuce a rubuce cewa kullum Azra'ilu sai ya duba fuskar kowa so nawa ya ga ko lokaci yayi, ko kuma ya duba ya ga an ce lokaci yayi, in an jima ya kusa tahowa sai kuma ya sake dubawa sai ya ga an ce an ƙara. Domin yamhullahu ma ya sha'u wa yuthabbit, a cikin wannan lauhul din ana shafewa, ana tabbati. To shi mala'ikan bai san za a shafe din ko ba za a shafe ba.
Saboda inda hu ummul kitab, Allah shi ke da littafin da shi ba shafewa, sanin da shi ba zai taɓu ba, shine ƙadimin sani. To Allah ya ce inda zalika fi kitab. Kuma sannan wannan rubutawar shi kuma yana amfani ranar da ka zo za a ce abin da kai gashi kuma karanta a rubuce, dama mun rubuta gashi, inda zalika fi kitab. To dan saboda masu ƙaramar ƙwaƙwalwa, masu gajeren tauhidi, waɗanda ba su da kyakkyawan wato kallon azamar Allah akan isuwarsa akan haka, su ga cewa Allah ya ka duba ka ga abin da ake a zamaninka kawai, da motsi da shirin da ake a zamaninka, a garinka, a ƙasarka, yawansa ya isa. To a duniya gaba ɗaya, to kuma a tun da aka yi duniya gaba ɗaya har ta ƙare gaba ɗaya, ba ɗaya daga cikin wannan motsin da Allah bai sani ba. To kar ƙwaƙwalwarka ta rikita, sai ce inna zalika alallahi yasir. A wajenka ne kake ganin da wahala, a wurin mu abun mai sauƙi. Subhanallah. To
ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير.
Tare da wannan dalilan da suke cikin Alkur'ani da annabi ke ruwan gaya musu da misalce-misalcen, tare da haka ya abuduna min dunillahi, mushrikai suna bautawa wanda dai ba Allah ba, kuma malam yunazzil bihi sultana, suna bauta ga abin da Allah bai saukar da wani burhani, wani dalili, wata hujja da cewa ai hakan ba. Bihi din ai bi ibadatihi, a ce Allah a rubuce bai taba gaya wani annabi a bautawa wani tare da ni ba. Ba sultani, sultanu hujjatin kenan. Babu sultanu qaharin, babu sultanu hujjatin. Ko shaidan da yake sa su su yi ba hujja ba ne. Shi shaidan ai shi sa a ranar lahira ya ce wa ma kana li alaikum min sultani. Yanzu ni da kuka ce na ce ku yi, eh gaskiya ne, na shigo na iza na iza kaka yi, to amma tilas dangwala hannunka sai ka na dinga iza ka sai ka je ka bauta wa gunki. Ba wani da tilas da ne muku mai kuma da na faɗa kuka ji marmarin kuna so ku yi, illa an da autuku kiran ku ne ku zo ga ai na kwaɗaita muku, fasta jabtumuli, kuka amsa mun da san ranku. Dan haka fala talumuni wa lumu anfusakum. Saboda haka Allah bai saukar da sultani ba daga sama cewa a bautawa wani, kuma ya ce wa ma laysa lahum bihi ilmun, kuma ba su da ilimi wanda ba daga Allah ba, wanda shi ma aka ce waɗannan Allah ne, waɗannan alloli ne. Me ilimin da zai baka ba daga Allah ba, ka zaci wannan abu kamar Allah ne, ka ga yana abu irin na Allah, sai ka zaci ab to ai ga ma wani Allah ana, to waye mai abu irin na Allah? Babu shi. To kaga ba sultani daga Allah, ba sultani daga hankali. Hankali ma bai yadda a ce an samu wani gashi shi ma Allah ba ne, saboda siffofin Allah ya sakandamtu da shi. Duk wanda ya tafi ya bare, ko nan da nan ba za shi ba, saboda kana da shi kaga kamar kai Allah ma yana da shi yana bayarwa, yanzu a ƙwace naka, ashe ba Allah ba ne kai. In ƙarfi ne sai ka zama mai rauni. Duk wani wanda yake wani sai Allah ya mai da shi ba wani ba a wannan rayuwa ta duniya, don ya nuna shi ne wani kawai. To da haka kaga ba sultani na hankali, babu sultani na ilimi. Kuma duk wani wanda yake kowaye a bayan ƙasa sai ya zama yana da larura. Allah ko bai da larura. In wani abu bai dame shi, wallahi sai wani abun ya dame shi. Allah bai bar dan adam haka kawai ba. Ko ba gane wannan ba? Kowaye kai kuwa, kowaye kai, wallahi sai an makala ma abin da zai dame ka. Shi ko inna Allah ala kulli shay'in qadir. To mallahu ala kulli shay'in qadir, me yake damun sa? To mu je, na gama da wannan shirin. Wa malil zalimin min nasir. Allah ya ce waɗanda suke azzalimai kafirai, waɗanda ba su amsa kiranka ba ya annabin Allah, su ne zalimai. To ranar alkiyama ma lahum min nasir, ba su da mai taimako in na kama su.
وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها
Idza tutla alaihim ayatuna, Allah ya ce idan aka karanta wa waɗannan masu ƙin manzan Allah, masu ƙin addinin Allah, masu ƙin alƙur'ani, aka karanta musu ayoyinmu na alƙur'ani bayyanatin, ayoyin nan wanda suke zahiratin, bayyanannu, waɗanda suka ƙunshi dalilai na hankali da dalilai na hukunci, domin ayoyin alƙur'ani sun ƙunshi dalilai na naƙali na hukunci wanda Allah yake cewa shine mai kaza, shine mai kaza. Idan baka yarda ba kuma a buga maka misali da dalilai na hankali, sai dai kuma duka in ka yarda. To idan ana karanta musu wannan ayoyin, Allah ce ta'arifu fi wujuhil ladina kafarul munkar, sai kaga al-inkara, sai kaga inkari, sai kaga alamar rashin jin daɗi da musu a bisa fuskar su. Dama an ce fuska ita ce madubin zuciya. To idan ana karanta musu ayoyin alƙur'ani, ayoyin alƙur'anin sun gamsar, ba makubuta daga cikinsu, sai dai ko a sallama ko a ce da gangan an ƙi. To sai ka ga ba su ji daɗi ba, saboda su shugabannin masu jan mabiya akan kafirci, idan manzon Allah na ruwan hujjoji da waiwayawa sai su ga waɗannan mabiyan fa gaskiya in ba su ba za su tafi, saboda sun ji an gamsu. To sai ka ga ransu ya ɓaci, sun fitutu. Allah ce sai ka fahimci munkar, ƙiyayyar ka da ƙiyayyar ƙarin ƙiyayyar addinin da jin kunci, rashin jin daɗi da karantawa da ayoyi ya annabin Allah. Sai Allah ya ce ya Kaduna yasduna billazina yatluna alaihim ayatina, sai su kusanto idan muminai ne suke karanta alƙur'anin ga waɗansu kafirai suna jan hankalinsu, sai ka ga waɗannan manya-manyan su kusa su azabtar da waɗannan muminan masu karanta ayoyi, saboda ba magani illa kawai su kurumtar da su, su ce su zuru ko da ƙarfin tsiya. To sai Allah ya ce bana ba ku labari ba, afa unabbi'ukum bi sharrin min zalikum, ku muminai bana ba ku labari, ko kuma ku kafirai bana ba ku labari ba da mafi sharri min zalikum, daga wannan halin da kuke jin na kunci da na rashin jin daɗi lokacin da ake karanta alkur'ani, ba ba ku jin daɗi ba ne? To bana ba ku labari da mafi sharri da wannan halin da kuke ji ba. To an ce mafi sharri, alkur'ani ba sharri ba ne, alkhairi ne dukkaninsa. A zatansu ai sharri ne, a ganinsu ba sharri ba ne. To bari a gaya muku abin da ya fi wannan rashin jin daɗi, shine me? Annaru, wuta. Ba ba ku jin daɗi ba, kuna jin kunci in ana karanta alkur'ani. To ga abin da ya fi rashin jin daɗi, ga abin da ya fi zama mai kunci, zai fi zama mai kunci a gare ku ranar lahira, shine wuta. In kun shiga wuta kun ji rashin jin daɗi, kusan da wancan rashin jin daɗin ba rashin jin daɗi ba ne ba, ga rashin jin daɗi. Allah ce wa'ada Allahu alladhina kafaru, kuma Allah ya yi alkawari ga kafirai sai sun shige ta. Wa bisal masir, idan ku wuta ta zama ita ce makoman mutum, wannan wuta makoma ta munana, Allah ya kiyashe mu.
يا أيها الناس ضرب مثل فاستمعوا له. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا ولو اجتمعوا له. وإن يسلبهم الذباب شيئا لا يستنقذوه منه. ضعف الطالب والمطلوب.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, mai tafsiri ya ce ya ahla makkata, a ce ahla makkata a nan wanda ba su imani ba, cewa ya kafirai mushrikai, domin maganar wannan mumine ba su da buƙata zuwa wannan, dama can su ba su da buƙatar a ce su karɓi wani abu a nan. Mushrikan su ake bugawa misali, dan mumini shi tuni ya sallama. Allah ya ce ya ku mutane, musamman ku kafirai masu bauta gunki gunkuna, buriba masalun, to an buga misali, fasami ula, ku zo ku ji misalin da aka buga. To kaga dama na ce Qur'ani kamar yadda ake faɗa tafiya yake da naƙali da kuma aƙali, da abin da yake zaka ji ne ana gaya maka Allah haka ya ce, da kuma abin da idan baka yadda ba a hankalinka ka buga ka gani. To wannan yana daga cikin hankali ɗin, abin da hankali zai kalla. Ice innal ladzina tad'una, yanzu ku waɗanda kuke aita abuduna, waɗanda kuke bautawa min dunillahi, ba Allah ba, su ne gumaka, ba ku ga lan ya khalqu zubaban, ba za su iya ainihin kera ko da kuda guda ɗaya ba. Ran nan kuna gaban gunki kun ga cewa to yau zan yi halitta, ko ba baya magana ya sut ya sako muku da wani abu, sai dan ku kuka saka masa ta baki ya sako muku ta hannu.
Amma dai ba zai iya halitta komai ba. To ya za a yi ku ringa bautawa wanda ba abin da zai iya yi, ko da ƙuda, ƙuda mafi ƙasƙancin abin da yake halitta, to gunki ba zai iya yi ba, kuma ku kusan haka. Wala wajta ma'ula, kuma da za a ce gaba ɗayan gunkin duniya ya haɗu yau ƙuda ɗaya za a ƙera, ba za su iya ba. To ba ma wannan ba, ya ce wa in yaslubhum zubabu shay'an, to shi ƙudan, wannan ƙudan da Allah ya halitta na Allah ɗin, da za a ɗan suna ai suna sa wa gunkuna ɗan abubuwan ɗan zaƙi wa ku ɗan taɓa, sai ya bushe kawai a kankare, tunda taɓa za su yi. To idan ƙuda ya hau kan wannan gunkin, abin da aka sa gunki ya ɗan kwashi wannan abin a ciki, gunkin zai ce da kai ina da sauran ban gama sha ba, dawo, ko ya kamo shi sai ya ƙwace. In ya saluhu zubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu, ba zai iya dawo da wannan abun ba. Shi gunkin ba ya halicci kuda ba, kudan ya zo ya zalunce shi, ba zai iya dawo da abin da ya zalunce shi ba, saboda gajiyawa ku ta isa. To in ko haka ne, kamar ya kuke bautawa wannan? Ai kaga hankali, yaya kuke bautawa wannan wanda shi wannan shine surarsa? Ba ma zancen wannan ba, ai wannan wani abu ne Allah ya faɗa misali cikin misali. A nan ana ganin gunki shine wanda ba zai iya dawo da abin da ƙuda ya ɗauka ba. To kai fa, kai mai bautar gunkin fa, idan ƙuda ya hau kai, wataƙil da wata ƴar ƙafarsa ne can zai ɗan kwashi abin. To kai in an ce kaka kashe ƙudan gaba ɗaya, au ƙwato wannan abin da ƙudan ya ɗauka. To Allah zai iya. Eh, ka gani? To ka ga ba sai gunkin ba, shine misali cikin misali. Gunkin kuje baya motsi, to ku da kuke motsin, idan kuda ya zo ya ɗauke wani abu a jikin gunkin nan, ko ya makale, ba za ku iya fitar da iya wannan abin kun ƙwace wannan abu, sai ku karya masa kafa gaba ɗaya inda kafa ya ɗauka. To amma Allah shi zai iya ya ɗauke iya ɗan wannan abin da ya ɗauka ɗin. Shi ya ce da ufa ɗalibu wal matsalu, a ce mai bauta ba zai iya ba, wanda ake bautawa duk ba zai iya haka ba. Kuda abin da ya yi ba za ka iya kwatowa ba, ku ba za ku iya kwata ba, shi ba gunkin da kuke wata ba zai kwata ba. To ai da ya ake taron kwaram da ake iyo na ba ake faɗa ana ai an rugun tsime duk babu kuma abu. To amma Allah Maɗaukakin sarki bawa shi abin da ba zai iya ba ko meye shi, shi kuma Allahnsa zai iya. To ai kaga a nan bauta take kenan, sai ka bauta wanda zai iya komai in kai ka kasa komai. To amma ku kun kasa, shi gunkin ya kasa, to da uba ɗalibu wal matsalu. To
ما قدروا الله حق قدره إن الله لقوي عزيز.
Ma qadarullaha haqqa qadarihi, ba su girmama Allah iyakar gwargwadon girmamawarsa ba, yanda Allah ya cancanta a girmama shi ba su girmama shi haka ba. Wannan kuma shi wannan fa maidani ne, fage ne wanda yake wani iri. Akwai wanda zai iya girmama Allah iya girman Allah haƙƙa ƙadarhi ya ce. Ana bayi dai suna wani na baya, wani na tsakiya, wani na gaba. Wanda ya fi kowanne sanin Allah da bawa Allah girma shine Annabi Muhammadu. Shi sa wata rana da ya hau dutse ya ce ma ƙadarullaha haƙƙa ƙadari, sai dutsen ya fara raurawa, saboda wanda ya san Allah yake bawa Allah girma ya hau kansa, sai ya kasa ɗaukar wannan girman shi na wannan halin. To amma kowa yana bawa Allah girma ne gwargwadon yanda kumburin zuciyarsa da hangen Allahnsa da girman Allah a zuciyarsa yake, haka kake bayarwa. Amma ai Allah ba a iya girmama shi ƙarshen girmansa. Annabin haka ya faɗa, subhanak, tsarki ya tabbata gare ka, la uhsi sana'an alaika anta kama asanaita ala nafsik. To kuma kowa ba sai ya haƙura ba? Tunda annabi ya faɗa haka, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, ba zan iya iyakance da ba da yaban da ya cancance ka ba wanda shi ka cancanta a ƙarshe ba, kamar yadda kai ka san kanka ka yabi kanka. To in wanda ya fi kowa sanin Allah ya faɗi haka, to kuma waye ya san Allah kuma bayan shi kamar haka? To ya ce ma qadarullaha haqqa qadrihi inna Allaha Haƙiƙa Ubangiji laqawiyyun, wallahi Allah mai ƙarfin iko ne, kowane irin ƙarfi baya iya musadama karo da irin ƙarfinsa. Azizun, mabuwayi ne, mai hanawa, shi ba a hana shi, shine azizu. Almani'u, almani'u allazi la yumna'u, huwal azizu.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس إن الله سميع بصير.
Waɗanda suke ganin za su bauta wa mala'iku ko za su bauta wa wasu ba'arin annabawa, suke ganin su abin bauta ne saboda girmansu a wurin Allah. Allah ya ce da mala'ikun da annabawan gaba ɗaya bayina ne, ni na aiko su. Allahu ya tsafi minal mala'ikati rusulan, Allah shi yake zaɓen manzanni daga mala'iku, wa minan nasi, da kuma mutane. Haka annabawa gaba ɗaya bayin Allah ne, masu bin Allah ne. Mala'iku gaba ɗaya bayin Allah ne, masu bin Allah ne. To don haka ina abin bauta a ciki? Ni ne abin bautan, ba su ba. Sun zo su ce a bauta min ne. Saboda haka duk wanda yake ya ɗauki bauta ta wani wanda yake ganin makusanci ne a wurin Allah, bai ci ba. A nan bai ci ba, ya faɗi. Wanda ya ci shine wanda ya karɓi abin da yake hannun bawan Allah ya bauta wa Allah da wannan abin. An gane? Duk masanin Allah, to Allah yake nuna wa bayin Allah. An gane? To su kuma su gane Allah da nunawar wannan bawan Allah. To wannan shine. Amma ba ya nuna wa bayin Allah kansa ba. A'a. Sai dai a gane shi, shi na Allah ne saboda tafiyarsa a cikin Allah. Wannan kuma haka yake ai. Dole kowa ya san akwai wani a gabansa. Ko ba haka ba? A zahiri ma dole ya nuna haka. Kowane gari akwai wani garin a gabansa. Duk inda idan ka ya ƙare, to nan idan kallon ya ƙare, amma akwai salon kallo a gaba, kai ne baka gani. Ko ba haka ba ne? To, inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, sami'un, mai ji ne, basirun, mai gani ne. Kai daidai ya ji ka, ya ganka, ba kai daidai ba ya ji ka, ya ganka. To.
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور.
Ya alamu, kuma waɗannan bayin nawan mala'ikun da annabawan, abin da duk suka zo suka yi, Allah ya ce na san ma baina aidihim, abin da yake gabansu wanda ba su yi ba, sauran aikin da ba su yi ba ma na san shi. Wa ma khalfahum, abin da yake bayan su, ma'ana abin da suka riga duk suka yi duk na sani. Haka ni ne masani mai aiko su kuma mai sanin abin da suke yi kenan. Wa ilallahi turja'ul umur, kuma dukkanin al'amura wurin Allah za a koma, in an koma ya rarrabe su shi.
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ya ayyuhal lazina amanu, wato Qur'ani na da salo kala-kala, sai dai kawai kaga cewa Allah ya fahimtar da mu irin gane salo sala. Wannan ayar da me ta fara? Ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum. Da ya tashi ya ayyuhan nasu ya ce, a ciki kowa da kowa yana ciki, da kafirin da mushrikin da mu da kowa ma yana ciki. Amma a ƙarshen yanzu ayar da ta zo kusan ƙarshe sai ya ce ya ayyuhal lazina amanu. Me aka fahimta? Duk wani wanda yake in dai zuciyarsa fariga ce, shararriya ce, gaskiya yake so, ko mun kafircinsa, daga inda aka ce ya ayyuhan nasu zuwa nan, in ya tsaya ya ji ji na basira, wallahi ya zama mumini. Shi sa ma nan kuma sai aka kira kowa ma kamar muminin. Duk wanda ya ji duk abin da aka muka faɗa ɗin tun farkon sura zuwa yanzu, da ayoyin tauhidin nan da aka ringa zubawa, da misalce-misalcen nan, da abubuwa yanda suke na Allah wanda za a ga girmansa, to ai lallai ko ba mumini ba ne kai ka zama mumini. In kai muminin ne ka ƙara imani. Shi sa a nan aka ɗauki kowa ma ya sallama, kowa ya bi. Aka ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda kuma kuka ji ni'imomin da ne muku da hore-horen da ne muku, godiyar da za ku yi min, irka'u wasjudu, ku yi ruku'u, ku yi sujada. To me kenan, me a cikin ruku'u da sujada? Aka ce sallu ake nufi, kamar yadda mai tafsiri ya ce Ku yi sallah, majazi da mursali kenan. An saki ruku'u da sujada wani ba'arin aikin sallah, ana nufin ita sallah ake nufi. Ku yi sallah, wato ku tsaya da abin da zai zama wusla tsakanina da ku, tsakanin bawa da Allah. Sallah ita ce mai sada bawa da Allah. To lalle ku tabbata a cikin saduwa da ni, ku tabbata a cikin sallah. Allah yana son sallah. Mai son duk wani abin da yake so ya gyara tsakaninsa da Allah, to ya ci gaba da tsayawa cikin sallah, kuma a sallar ya yi ta sallah, ya yi ta sallah sosai, yana mai kallon Allah. Sallah sosai shine wanda bawa ya kori wani abu komai daga zuciyarsa ya bar Allah kaɗai. Ita ce wadda bawa in ya ruku'u ya durƙusa, ya rage tsawonsa ga waye rage tsawonsa? Ga khaliƙinsa. In ya sujada, fuskarsa maɗaukakiya ya turmuza ta ga waye turmuza? A gaban khaliƙinsa. To zuciyarka ta rankwafa ta ji, kuma ka dinga ganin cewa ɗin ga ka ga wanda kake sujadar da shi, to kai ta kai kukanka. To lallai sallah, Allah baya son bawa ya bar yin sallah. Ita ce wusula. Shi yasa ma ku kalli irin muhimmancinta da abubuwan ta yanda ta samu. Wannan ya isa kawai guda ɗaya ya gane maka cewa sallah wace ce. Sauran abubuwa yanzu ko a wallahi masalul a'la, yanzu shugaban ƙasa in ya rubuta takarda ya tura wani daga cikin ma'aikatansa, wannan saƙon ya ga sa hannun shugaban ƙasa, ai akwai muhimmanci, zai aikata. To da tura takardar da kuma a ce wani ya tura, mutum ya tura wanda kasancewa na hannun damar shugaban ƙasar ne, ai ya fi takardar. To idan ya je kaga ya fi wancan. To da kuma shi waya ya ɗauka ya buga ma fa, shi shugaban ƙasar ne, ƙirr kana jin waya ce shugaban ƙasa ne. Ai sai mutum ba sa'a ba baya ganin ka shugaban ƙasar, kana kan kujera sai ka sako ƙasa, bai ganka ba fa, amma ba za ka iya karɓar ka zauna kana magana kamar da wani kake magana kaɗai saboda girmamawa. To wannan kuma ba ya fi wancan ba. To in kuma ba haka ba, sai kuma kawai sai ƙwanƙwan ƙwanƙwan waye, sai ka ce shugaban ƙasa ne, ka zo ana kiranka, an zo ɗaukar ka za a tafi a kai ka wajen shugaban ƙasa, sai ka je ya gaya ma da kanka. Wanne fi kuma wani? To sallah haka aka yi. Ba saukar da wani abu aka yi a zuciyar annabi ba, ba Jibrilu aka aiko ba, ca aka yi zo ka karɓa. To ai kaga girman ya isa. Allah ya ce irka wasjudu, ku yi ruku'u, ku yi sujada, wa abudu rabbakum, kuma ku bauta wa Ubangijinku. Ah, to ruku'u da sujada ba bautar Allah bace ita ma? To me yasa bayan wannan aka ce wa abudu rabbakum, kuma ku bauta wa Ubangijinku, kuma adafin aka yi da wau aka yi, wanda yana nuna mugayara, kamar wancan ba wannan ba ne kenan. A'a, abin da yasa aka ce haka, ruku'u da sujada a yi, munafikai ba sa ruku'u da sujada? Suna yi. Yadda mumi in ba sa ba in suka cake suka yi wani ruku'un sai ka ga kamar a nan tsoron Allah ma yake a wajensu. To amma ba a nan take ba. To wa abudu rabbakum ana nufin ruku'un da sujadar ku yi shi dan zatin Allah, na bautar Allah, ba na ganin ido ba. To shi sa aka dawo da wa abudu rabbakum, a nan ibadar take. Sai kuma aka ce wa fa'alul khaira, kuma ku aikata alkhairi. A'a, to ruku'u da sujada ai alkhairi ne. To shi ibadar ita ma tsantsa din da zaka ba alkhairi ba ne. To me yasa aka kuma cewa wa fa'alul khaira, kuma ku aikata alkhairi? Eh, ana nufin bayan sallah, bayan kuma ku yi ta da ikhlasi, ai akwai sauran wani abu, akwai su sada zumunta, ai ba sallah bace wannan, akwai sadaka, akwai kyautatawa ma, to duk wannan ayyukan aikin alkhairi kenan. To ami ne bayan ami bayan ami, ruku'u da sujada an ambace su, da aka ce wa abudu rabbakum zai iya zama duk sun shiga ciki ai. To kaga wannan yafi umumi. To fa'alul khaira kuma duk ya haɗiye wannan da kuma wani abu ba wannan ba, su sada zumunta sun ƙaro a ciki. Allah ya ce ku aikata alkhairi, in kuka yi wannan la'allakum tuflihuna. Karka ce watakila ko kwa rabauta, dan la'alla ita fassararta ta zahiri haka take, taraji ce, ana ƙaunar ko. To a nan in ta Allah ce ba haka ba take, saboda la'alla daraja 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 ce. Yanzu idan kana neman wani abu sai na ji wani yana ba da irin wannan abu, sai na ce in ce je ka wajen wane ko ka dace, ba na sa ma raja'i ba? To da wannan raja'in Da kuma in ji kana nema in ce ka zo ina ga ina da shi, da wancan da wannan wanne ya fi ƙarfi? Tunda wancan ai ta je ka wajen wani, shi ba bai san za ka je ba, ko ba ya san ni na tura ka ba, ma san shi ba, na je yana yin abin na je, ai kaga raja'in ƙarfinsa bai da yawa. Amma in na ce ni ne ina ga ina da shi, zo karɓa, yafi. To in kuma na ce tafi wajen Allah fa, wanne yafi? Tunda ni ne na ce ka zo, kafin ka zo sai aka ce ayya, ai yanzu ne wani abu ya make shi ya mutu. Raja'i ba ai babu. Ko kuma kafin ka zo wani abu ya samu abin nima na babu. To amma shi Allah da akwai, ko ba zai mutu ba. To raja'i a wurinsa tabbas ne ashe. Saboda haka la'allakum, sai ka ce lallai za ku rabauta in kuka yi wannan, kuka bauci Allah da ruku'u da sujada, kuka yi sallah, kuka aikata alheri. Allah ce ku yi haka dan ku rabauta.
وجاهدوا في الله حق جهاده. هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم. هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم. وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم. فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya ce wa jahidu fillahi haqqa jihadi, kuma ku yi jihadi amma fillahi, ku yi jihadi amma fillahi. Akwai jihadi ba a cikin lamarin Allah ba, Allah ba ruwansa da wannan. Wanda duk zai jihadi ya yi ƙoƙarin wani jihadi don wata matsala tasa daban da bata shafi addini ba, kar ya kira shi jihadi. Amma jihadi Allah ya ce in nasa za a yi sai dai a cikin lamarinsa. Shi yasa mai tafsiri ya ce fi dinillahi, ku yi jihadi don tsaye da addinin Allah. Jihadi don tsaye da addinin Allah kala nawa ne? Jihadi don Allah kala uku ne. Akwai jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, wanda za a fita da takobi, wanda sahabbai na Annabi sallama da kuma marigaya suka yi. Wannan jihadi ne. Akwai jihadi na biyu, shine jihadi da harshe, shi ma jihadi ne. Umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki, ba'ari ne na jihadi, ba sai da takobi ba. Ana cin nasara da shi, ana samun ɗaukar kalmar Allah da shi in an yi shi yadda ya kamata. Shi ma jihadi ne. Sai kuma jihadin da ya fi duk waɗannan gaba ɗaya, wanda shi kansa mai jihadin ya zama cewa ya fara jihadi a karan kansa. Me jihadin da za ka yi a karan kanka? Allah kake so mutane su kalla, ka fara kallon Allah. Yi jihadi kai ka kalli Allah. Kana jihadi akan jama'a su san waye annabi, kai ka san waye manzan Allah. A so annabi, fara san tabbata, ka samu tabbata a cikin sansa. Abu umarni da kaza da kaza na aiki na Allah a ganka a kai. Haza huwal jihadul akbar, shine jihadin zuciya. To wannan ka samu wannan. To kaga in waɗannan guda uku suka tabbata kuma duka a yi su dan Allah, to shikenan jihadi ya tabbata, an yi jihadi dan Allah. Huwajtabakum, Allah ya ce huwajtabakum, shine wanda ya zaɓe ku. Wa wanda ya ce ku yi jihadin? Ku suwa? Ku al'umma annabi Muhammadu mana. Ya zaɓe ku da fiyayyen littafi, ya zaɓe ku da fiyayyen shari'a, ya zaɓe ku da fiyayyen addini, ya zaɓe ku da fiyayyen annabi. Zaɓi kan zaɓi kan zaɓi kan zaɓi. Ba za mu gode ba? Sai mu gode wa Allah, mu gode masa da bi, mu gode masa da so. Wannan shine mafi muhimmanci. Dan Allah da kansa ya ce ni na zaɓe ku, bai faɗi akan ma abin da ya zaɓin ba. To kaji, Allah ya ce huwa tabakum, shine ya zaɓe ku. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Kuma Shi Ubangijin da ya zaɓe ku bai sanya muku min harajin, wani damuwa, wani kunci a cikin addinin da ya sa ku yi ba. Allah bai sa mana wannan ba. Sam yanda haka ya bar abin yanda yake, in ya sako doka to haka take ko za ka mutu. To mu ba a ce haka ba. Allah ya fallanta mana ka yi azumi wajibi ne, amma in ba ka da lafiya sha, sanda ka samu lokaci ka rama. Ai rashin lafiya ce magashiyan wadda kwata-kwata ba zan ƙara azumi a rayuwa ba, an yafe ma. Ma za alaikum fi dini, Allah ba zai kama ka ba saboda ya san bai baka ikon ba. A'a, tafiya ce ma kai wannan saboda wahalar tafiya aka ce an rangwanta ma sha, saboda me? Ma jala alaikum fi dini min haraj. Mushe duk abin da ya mutu mun ji, hurrimat alaikumul maitatu waddamu wal lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum. To wanda ma ba a yankan ba, duk waɗannan mushe ne Allah ce ba za ku ci ba, an haramta muku. Amma yayin da kai tafiya ka fada cikin larura ba abinci sai mushen, Allah ce ci. Saboda me? Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, ba a sa muku komai na haraji ba. Duk abin da ya tsanani dokar sai a ɗaga ma ita. Amma Rubun Yasir radiyallahu anhu, kafirai da suka ga yana da ɗan rauni, wata ran ya taho wata hanya suka matse shi, suka kama shi, suka ce to yau za ka bar duniya, amma abu biyu za ka yi ka samu lafiya. Ka yabi gunki yanda ya kamata saboda abin yabo ne mu a wurinmu, kuma sai ka taɓa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To bayan abin da ya faru ya faru, yana zuwa wajen manzan Allah annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya kalle shi, sai ya ga da wani abu, sai ce ma wara aka, me labarinka? Sai ce sharrun ya rasulullah. Sai ce ai sharri ne kawai. Ice me ya faru? Ice kaji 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 kaji. Ice ya kaji zuciyar ka san da kake yi? Ice wallahi a ƙoshe take da san ka da imani kuma. Yace in sun ƙara ka ƙara. Me yasa? Ma ja'ala alaikum fi dini, ba wani abu a ciki. Allah ya ce millata abikumu Ibrahim, shi wannan addini addini ne na babanku Annabi Ibrahim. Babanku Annabi Ibrahim, ta ina Annabi Ibrahim ya zama uba gare mu? Shin ana nufin da Larabawa ake magana cewa babansu? Saboda me? Saboda gashi can a cikin Alkur'ani Annabi Isma'ila da Annabi Ibrahim yayin da suka gama ainihin gina Ka'aba, ai sun ce rabbana waj'alna muslimaini laka wa min zurriyyatina ummatan muslimatan lak. Ko to a nan zuriyar Annabi Ibrahim ne kenan su Larabawa, tunda ta hannun 'ya'yan jikokin Annabi Isma'ila ne. To Annabi Ibrahim ai ya zama babansu kenan. To idan da Larabawa ake, inda duk duniya ake fa millata abikum Ibrahim, har da mu. Eh, mu ma baban namu ne. Me yasa? To ai baban Annabi Muhammadu ne shi Annabi Ibrahim. Baka ji hadisi na Muslim ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yake cewa wulida li al-laila mauludun, an min haihuwa yau, fasammaitu bismi abi Ibrahima. Da kansa ya faɗa haka, ya ce sai na ambaci abin da aka yi min haihuwa da sunan babana Ibrahim. Kuma a cikin hadisi ingantacce ma yana cewa ana da'awatu abi Ibrahima, ni ne addu'ar babana Ibrahim. To ai kaga baban ya zama baba wajen annabi, to shi kuma annabi ba babanmu ba ne? To baban baba ba baba ba ne? Wataƙila wani ya yi itirazi ya ce a kaji malamin nan yana cewa annabi uba uba ne gare mu, gashi can kuma a Alƙur'ani Allah yana cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, annabi Muhammadu ba baban ɗaya daga cikin ku ba ne ba. A'a, a fahimta da kyau. Ƙariyar wannan ta hanawa da aka yi, Zaidu ne ake cewa Zaidu ɗan Muhammad. Zaidu da annabi ya riƙa a hannunsa, ba ɗansa ba ne, ya riƙe shi a hannunsa, da shi aka san shi.
Sai ake masa laƙabi da Zaidu dan Muhammad, shi ma kuma yana ƙoƙari ya ce baba. Sai Allah ya ce a ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Shi annabi Muhammadu ba uba ne na ahadin ɗaiɗaikunku ba, ubanku ne duka. Ba mu gane ba. Aba ahadin, a ce an raba ɗaya ya ce babansa ne shi annabi Muhammad, a'a, ubanku ne duka. Walakin amma ba baba ku ce, ku ce rasulullahi, ba baba ba, wa khatimun nabiyina. Wannan yana iya tabbatar maka a can Allah ya ce wa matan annabi wa azwajuhu iyayenku ne. Allah ne ya faɗa mana haka. To kuma mijinsu fa? To daka wannan shine. To kuma ma wasu suka ce a'a, abin da ya sa ba za a ce wa annabi uba ba saboda ya fi uban, ya fi uban. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim, ba ma uban ba, kai ranka ma ya fi shi, bare babanka. To ai kaga an wuce nan duka kenan. Millata abikumu Ibrahim, akwai wata kuma. To ai ana nufin mu bi millar babanmu Annabi Ibrahim. Shi ma annabi Muhammadu kenan addininsa ya dilmiye cikin addinin Annabi Ibrahim, shari'arsa. Millata abikum Ibrahim, me ake nufi? To ba haka ba, shari'ar annabi daban, ta Annabi Ibrahim daban. To nan me ake nufi da millata abikum? Da kuma can aya da Allah yake ta summa auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa. Mun wahayi gare ka cewa ka bi milla Annabi Ibrahim, ko ba haka ba? Eh, millar da ake nufi annabi ya hau kanta ya tsaya, mu ma mu bi shi a cikinta, millar tauhidi. A tauhidi yanda Annabi Ibrahim, duk annabawan Allah ba wanda Allah ya kururuce tauhidinsa irin na Annabi Ibrahim. To Annabi Ibrahim Allah ya ce masa aslim, qala aslamtu li rabbil alamin. To annabi Muhammadu fa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah yake cewa qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qayyiman millata Ibrahim hanifa wa lam yakun minal mushrikina. To kaga a wannan ɓangaren ne, a ɓangaren tsatsar tauhidi Allah ya ce tauhidi irin na Annabi Ibrahim kake kai ya annabin Allah. Annabi Ibrahim Allah ya kira shi ya ce sallama, ya ce na sallama maka ya Ubangiji. Shi kuma annabi Muhammadu da aka faɗa ka sai ya ce qulinna salati wa nusuki wa mahayayi wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Yanda Annabi Ibrahim aka ce aslim, ya ce aslamtu, ya ce to ni ma inna hayati, rayuwata gaba ɗaya, ya ce ba rayuwata ba, wa mamati, mutuwar ma bayan rayuwar in an mutu, ba in bayan an mutu ba, gaba ɗayan sallah ta kai da farko. Kulinna salati, sallah ta gaba ɗaya, ibada ta, ba sallata ba, nusuki, duk sauran nau'o'in ibada ta gaba ɗaya lillahi rabbil alamin. Kai ba duk ibadu ba ma, rayuwar duk gaba ɗaya, kai ba rayuwa ba, bayan rayuwa ma gaba ɗaya duka lillahi rabbil alamina. Na sallama masa, ta Allah ce, ba ni da komai nawa sai na Allah. Na sallama wa Allah, ba ni da komai don tasarrufi. To yaya ba su tafi daidai ba a iri ɗaya tauhidin na Annabi Ibrahim, aslim aslamtu li rabbil alamin, hayati wa nusuki wa mahaya wa mati lillahi rabbil alamin. Ai an tafi gaba ɗaya. To haka ake nufi a nan ma millata abikumu Ibrahim, tunda su Larabawa suna ganin wai su jinin Annabi Ibrahim ne, kuma suna da dangane da shi. Allah ya ce to milla ta Annabi Ibrahim ba haka take ba, tauhidi ce tsantsa. Saboda ku bi milla ta Annabi Ibrahim shine zai zama kuna kan addini. Millata abikum Ibrahim huwa sammakumul muslimina, shine wanda ya ambace ku da musulmi. Shi wa? Shi Annabi Ibrahim din zai yiwu. Saboda me? Saboda can gashi wa min zurriyatina ummatan muslimatan lak ij'alna muslimaini laka wa min zurriyatina. Allah ka sanya mu musulmi, kaga ya ambaci sunan, ya ce wa min zurriyatina ummatan.
Da kuma zuriyarmu ni da Isma'ila gaba ɗaya su zama ummatan, al'umma ɗaya, muslimatan lak, mai sallama maka. To in haka ne cewa huwa sammakumul muslimina, ai kaga zai zama wancan aka komawa, ko kuma aka ce a'a, ba shi yafi dacewa da siyakin ayar ba. Huwa sammakumul muslimina, Allah Ubangiji da kansa shi ya ambace ku, ku annan al'umma annan Muhammadu, sunan ku kenan musulmi. To su sauran ba musulmi ba ne? Sauran waɗanda suka wuce a baya su ma sunan su ma musulmin ne, su ma addini suke na musulunci, domin cewa inna dina inda Allahi, kowane ma addini na wani annabi da gaba ɗaya musulunci shine addininsa. To ai sai kaga mun yi ɗaya a wajen cewa musulunci muke, al'umma baya ma duk musulunci suke. To amma me yasa mu aka kira mu musulmi? Mun samu wannan ne, mun haɗa biyu ne mu, su kuma ɗaya suka haɗa. Su manhajin da suke bi, shari'ar da suke bi ita ce sunanta shari'ar addinin musulunci. Mu kuma, mu ma shari'ar da muke bi sunanta addinin musulunci. To mu ya sunan mu? Kuma musulmi. Su kuma ya sunansu? Wancan bayahude, wancan nasara, haka Allah yake kiransu, ba musulmi ba. Yahudu, nasara, kaza kaza kaza, haka ake kiransu. Mu kuma an tashi sai a ce musulmi na. To sunan mu sunan shari'ar mu wannan, sai mu al'umma annabi Muhammadu. Huwa sammakumul muslimina, shine wanda ya ambace ku musulmi. Litakunu shuhada 'alan nasi, ya ambace ku haka ne dan ku zama masu shaida ga mutane. Za ku zama masu shaida a ko na bata ne? Min qablu, min qablu. To kaga eh? A'a, huwa sammakumul muslimina min qablu, ko? Shine ya ambace ku musulmi Ubangiji min qabl, kafin zuwan Alqur'ani ma, tun a Attaura da Linjila sunan ku kenan. Idan kuma da magana ta koma Annabi Ibrahim, sai ya zama kafin haka, ai waccan addu'ar ba a cikin Qur'ani ba, Qur'ani ta ba mu hikayarta ne. To ya zama min qabl kenan, min qabl. Yace wa fi haza, kuma ya ambace ku cikin Alqur'ani. Ta kaga wannan wa fi haza ita za ta cire maganar cewa ba Annabi Ibrahim ne ya ambace mu ba, Allah ne ya ambace mu musulmi tun kafin zuwan ma Alqur'ani. Wa fi haza, nan kuma a nan ma duka da sunan musulmi ake kiran mu. Me yasa Allah ce liyakuna rasulu shahidan alaikum? Ya ce haka ne, ya yi mana haka ne dan annabi ya zama mai shaida a gare mu, ya shaida cewa ya isa mana da saƙo kuma mun karɓa. Ba mai wannan ba Annabi Muhammadu ba. Duk annabawa kamar yadda za mu ji, wata kunu shuhada a alan nasi, ku ne ku kuma ku zama shaida ga mutane. Annabawa da za su ce mun isar da saƙo, sai al'umma su ce ma ja'ana min bashirin, mu ba wanda ya zo mana ya Allah. Sun ga bala'i da azaba, saboda suna ganin in suka yi haka sa samu sauƙi sauƙi. Sai Allah ya ce ina al'umma Annabi Muhammadu? Sai mu ce ga mu. Yaya ta kasance tsakanin annabuwa ne da al'ummarsa? Sai mu ce Allah ya yi kira, ya yi kira, kamar yanzu Annabi Nuhu ya kira da rana, ya kira da safe, ya kira kaza, Allah ba su ansa ba. Su ce ya ba za mu da ku ba, za ku zo ku yi mana amsa. Eh, Allah ya faɗa cikin littafin Annabi Muhammadu, mun karanta ga yanda aka ga yanda aka. Allah ya ce haka aka. Kaga mun zama shaida akan mutane. A sannan su kuma annabawan sun samu kuɓuta da shaidar da muka yi cewa mun musu shaida sun isar da aiken. To shi Annabi Muhammad in an zo kansa, kamar yadda mun zo bayan su ne, shi sa muka karanta muka yi shaida ga na baya. To shi wa zai masa shaida cewa ya isar da saƙon? Ya kunu rasulu shahidan alaikum. Shi kuma in waɗansu sun bijire daga cikin al'umma sun ce Annabi Muhammadu bai isar da saƙo ba, wa za a kira? Shi Annabi Muhammadu mana. Kai ka isar da saƙo? Yace na isar da saƙo. Allah ce na yadda. Ya kunu rasulu shahidan alaikum. Shi shine shaida akan isar da saƙonsa. Baqimu salata. Bayi ku tsaye da sallah. In kun ji wannan abin da Allah ya yi muku, da samuwar da kuka yi ɗin nan, da irin yanda ya sako ku ɗin nan, da irin garar da aka yi muku, ku tsaye da sallah, ku dawwama a kanta. Wa atu zakata, Kuma ku tsaye da zakka, ku ba da zakka, wa atasimu billah, ku riƙe Allah daidai. Huwa maulakum, shine majibincin lamarinku ba wani ba. Fa ni'mal maula, wanda Allah ya zama shine majibincin lamarinsa, madalla da yayi majibincin lamari wanda ya cancanta. Wa ni'man nasir, wanda Allah ya zama shine mai taimakonsa, taimakonsa wajen Allah ne, ni'man nasir, madalla da wannan taimako. Alhamdulillah.
To, wannan rigima shine kokawa ɗin